Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa cikin shirin namu na wasa ƙwaƙwalwa ta gefen na'urar zamani, wato kwamfuta kuwa. Yau za mu yi bayani ne akan yadda ake yi BIOS Restore Factory na kwamfuta ƙirar Dell D630 ko kuma D620 da ma sauransu gabaki ɗaya. To, a kaddara kana samun matsala da running networks ɗin ko kuma saurin wasu gudanar da al'amura cikin kwamfutanka. To, yau mun zo da sauƙin yadda za ka sauke duka wannan matsalolin, kwamfutanka ta dawo tana aiki kamar yadda take aiki a da. Yauwa, za mu fara da haka. Yanzu a kaddara wannan ita ce kwamfutar taka, sai mu ce bari mu kunna ta. Mu kunna ta haka, sai mu fara pumping F2. Za mu rinƙa takawa F2. Yauwa, ga ta nan ta kawo fuska. Sai mu zo nan gurin wajen down arrow ɗin, sai mu taka ta haka don ka sauko zuwa kan maintenance kenan. Ga ta nan tana kan maintenance, sai mu ce enter. Inda aka rubuta enter shine za mu taka haka. Ga ta nan ta nuna koren layi da har yanzu a maintenance ɗin, amma ba da shi za mu yi amfani ba, za mu sauko ƙasa layi na kusa da maintenance, sai ga shi aka rubuta lead default. Sai mu sake ce mu zo ɓangaren dama mu ce enter da har yanzu. Sai wannan cancel ɗin ya nuna jan abunan koren layi kafin nan za mu zo mu yi amfani da right arrow kuma, sai mu taka sau ɗaya. Ga ta nan ta koma kan continue. Daga nan sai mu sake ce enter. Idan muka ce enter, sai mu sauko zuwa wajen ESC, escape kenan, sai mu taka haka. Ga shi nan ya ce remain in setup, sai mu ce save and exit. To, za mu sake amfani da right arrow ɗin, sai mu taka shi zuwa tsakiya zuwa wajen save and exit. Daga nan sai mu ce enter da har yanzu. To, mu saurara, yanzu mun fara BIOS Restore Factory na kwamfutan tamu. Wannan Restore Factory ɗin ba zai goge kome daga cikin kwamfutanka ba. Zai kawai share damuwan da wannan damuwan da ita kwamfutan tana da shi. Sannan ba zai taɓo videos, music, pictures, personal data na cikin kwamfuta ba. Hatta account ɗin ma ba abin da zai same ta. Kawai zai dawo da kwamfutan ne ta dawo normal. Ka ga yanzu wannan kwamfutan ta buɗe, sai na yi haka, sai mu duba ko da matsala. Sai mu je haka, yauwa. Ka ga tawa kwamfutan ta buɗe. Haka ake so, haka kuma za a yi. Ita ce sauƙi, hanya mafi sauƙi damuwa, ba sai ka je wajen wani ya koya maka ba, ba sai ka je wajen wani ya gyara kwamfutan ba ko kuma wani virus kake tunani. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi ta sauke duk damuwan kwamfutanka, za ta dawo kamar yadda take. Jama'a, da Allah ayi mana subscribing da liking, sai anjima. Assalamu alaikum.